Ta nan garin Gusau yau Laraba 29 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Sunana Superintendent na Corps ɗaya Umar Muhammad Mansur, wanda yake shugaba na jami'in hulɗa da jama'a. Yau runduna mai ba da kariya ga farar hula ta Civil Defense muna kawo muku, ku jama'a gari da masu ba da rahotanni, mutane da ake tuhuma da yin aikin ɓatanci da kuma ƙwacen mashin, babura kenan. Rundunar tsaro mai ba da kariya ta Najeriya ga farar hula a ƙarƙashin shugabancin shugaba babba Kwamandan General nata, Professor Ahmad Abubakar Audi, rundunar ta kawo kuma ta kasance wacce ba ta ta'ammuli da rashin gaskiya, tana neman ta tsaya akan gaskiya da kuma biɗan ma mutanen Najeriya hakkinsu inda aka cuce su ko aka yaudare su. Akan wannan hanya, reshe na jihar Zamfara ƙarƙashin shugabancin Kwamandan Sani Mustapha ya tsaya tsayin daka na ganin cewa duk masu irin waɗannan abubuwa an kawo su, an kuma gurfanar da su a gaban hukuma. Bayan wannan, akwai mutum biyu wayanda aka kama. Na ɗaya an kama shi a nan cikin garin Gusau a shiyar Saminaka, wanda ya sheme mutum da wannan abu da kuke gani, ya kuma ƙwace mashin ɗin shi. To, bisa hukuncin Ubangiji, runduna jami'anta suka kama shi. Shi wanda aka yi ma wannan lahani yana kwance a asibitin Yariman Bakura, bai rasa ran shi ba, amma dai sai a hankali. Shi wanda ya yi wannan aiki, sunan shi Bashir Muhammad, sorry, sunan shi Bashir Hassan, ya kasance namiji ɗan shekara 29, kuma yana da abokanan hulɗa waɗanda suke yin wannan abu tare. Akwai Uzairu Musa, wanda ake kira da Ƙarami, ɗan shekara 20 namiji. Akwai Abdulrashid Abubakar, wanda ake kira da Babba, ɗan shekara 30 namiji. Akwai Lele, akwai Bashiru Muhammadu, wayanda ba su shigo hannu ba. Wannan abu, shi Bashir Hassan ya kasance ɗan Mai Namaji Yankari Gate, ƙauyen Alkaleri, ko in ce ƙaramar hukumar Alkaleri da ke Bauchi State. Sai mashin ɗin da aka karɓa a hannun shi ya kama naira kimanin miliyan 1 da dubu 75, wanda kamar yadda aka nuna a nan, gashi a nan. Sai kuma shi mutum na biyu wanda ake kira da Tanimu Muhammad, ya kasance yana yaudarar mutane, yana karɓar masunansu ta hanyar yaudara. Ya samu mutum da sunan shi mai neman mashin ne, za a kai shi waje a kasuwar Nasarawa Dokullu, wanda ya ɗauke shi ya kai shi inda zai kai shi. A nan ya yi abin da zai yi don ganin ya ƙwace mashin ɗin shi ya gudu da shi. Bayan ya yi wannan aiki, shine jami'an tsaro na wannan runduna suka kama shi, kuma kamar yadda kuka gani aka gurfanar da shi. Kuma insha Allahu, rundunar tsaro ta Civil Defense tana ba da muhimmanci ga rayuwar mutane da kuma ganin cewa duk wanda aka kama da laifi za a kai shi a gurfanar da shi gaban kotu don a ba shi sakamakon da ya kamata da shi. Na gode.